أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau insha Allahu za mu yi magana akan abin da ya shafi wato addu'a. Menene addu'a? Ya kuma ake yin addu'a? Wani irin sharaɗi mutum zai cika a karɓi addu'arsa? Kuma ya addu'ar ake yin ta? Abu na farko, addu'a ita ce ibada, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alƙur'ani: ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutane da aljanu ba sai don su bauta mun. Bauta kuwa ta haɗa anwa'i na gaba ɗaya abin da sha bauta wa Allah. To ibada tana daga ciki. Allah na cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni zan ansa muku. Sannan kuma ya yi gargaɗi mai girma akan wajen girman kai, wajen rashin roƙon Allah. Allah yake cewa innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wanda ya girman kai ya ce ba zai roƙi Allah ba, ya ce ba zai koma ga Allah ba, Allah ya ce sayadkhuluna jahannama dakhirin, zai zama zai shiga wutar jahannama a kaskance. Domin addu'a tana nuna komawa ka ga Allah subhanahu wataala, tana nuna kai makaskancin mutum ne a gurin Allah subhanahu wataala. To dan ka kaskantar da kai dan uwa a gurin mahaliccinka, waye kai? Abin da yake so kenan Allah subhanahu wataala, ka kaskantar da kanka a gurinsa, kai kuma sai ya baka daga falalarsa. Addu'a tana da shurut da ake yin ta domin a karɓe ta. Na farko, mutum ya zama yana da tsarkin zuciya wajen in zai addu'a. Zuciyarka ta tsarkake, Allah kaɗai zaka roƙa ba waninsa ba. Idan kai wannan, sannan sai ka zaɓo kalmomi ko kuma sunayensa masu tsarki, sunayensa wanda suka dace da wannan buƙatar taka, sai ka nemi wannan, wato sai ka nemi albarkar wannan sunaye domin Allah ya maka wannan abin. Sannan akwai lokuta da ake amsa addu'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Ma'ana akwai lokaci kamar irin na bayan kowace sallah, idan mutum ya addu'a Allah zai karɓa addu'arsa. Lokacin da mai kiran sallah ya gama kiran sallah, bayan ya gama ka yi wannan addu'o'in, idan ka yi addu'a a wannan gurbin, addu'a ka za ta karɓu. Sannan akwai lokacin da mutum ya ziyara, idan mutum ya je ziyara ɗan uwansa ko ya ziyara ƴan uwansa ko ya ziyara abokansa, a wannan hanyar har ya je ya dawo, duk abin da ya roƙa Allah, Allah zai bashi. Sannan akwai addu'ar matafi, wani tafiyar ba ta saɓan Allah ba ce. Idan mutum ya tafiya, matuƙar tafiyar nan ba ta saɓan Allah ba ce, shi ma duk abin da ya roƙa a cikin wannan halin tafiyar Allah zai karɓa masa addu'arsa. Akwai lokacin da ake ruwan sama, da zarar an fara ruwa ka ɗaga hannu ka roƙi Allah abin da kake so ka roƙe shi, shi ma nan Allah zai amsa maka addu'arka. Akwai ƙarshen dare, kamar lokacin da ake sahur ko bayan an gama sahur haka, shi ma lokaci ne zaɓaɓɓe wanda idan mutum ya addu'a Allah yana amsa masa. Sannan bayan sallar Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wata sa'a, wato babu wani bawa musulmi da zai dace da wannan sa'ar ya roƙi Allah sai Allah ya amsa masa. Ranar Juma'a kenan, shine malamai suka kasa lokacin cewar yana kaiwa daga bayan sallar la'asar ne zuwa har bayan sallar magariba, har zuwa sallar magariba. Don abin da mutum ya roƙi Allah a lokacin, Allah zai karɓa masa. Sannan akwai lokacin da mutum yake biyan bashi. Idan ana baka bashi, lokacin da ka ɗauko kuɗin ka biya wannan bashin, idan kai addu'a a lokacin ma Allah zai karɓa. Sannan akwai addu'o'i da ya kamata, da akwai lokuta da ya kamata sosai wanda ya kamata mu ɗauka mu amfani da su wajen amsa addu'ar mu. Idan mutum ya alwala kafin alwala ta warware, shi ma nan idan ya addu'a Allah zai karɓa addu'arsa. Sannan idan mutum ya ciyar da wani abu mai muhimmanci ko ya sadaka ko wani abu, shi ma nan idan ya addu'a za ta karɓu. Saboda haka addu'a tana da tasiri a cikin rayuwar ɗan adam ta duniya ta lahira. Sannan addu'a ita ke mai da abin da bai zo ba da abin da ya zo. Ma'ana idan wata musifa ta same ka ko za ta same ka, idan kai addu'a sai Allah ya gusar da abin da yake akwai, abin da bai zo ba kuma Allah sai ya ki saukar da shi. Haka Annabi ya faɗa, la yaruddu aqdar illa du'a. Babu wani abu da yake mai da kaddara mummuna in za ta zo sai addu'a. An rubuta ta za ta zo, amma saboda addu'ar da mutum yake dagewa sai Allah ya toshe wannan ƙofar ta wannan musifar da wannan addu'ar taka. Amma abin da ke faruwa a yanzu, abin da ke faruwa da 'yan uwanmu shine gaggawa a cikin dukkanin kowane al'amari. Kamar yadda Allah ke cewa wa kana al-insanu ajulan, mun halicci dan adam a gaggawa. To wannan gaggawa tana mana tasiri wajen katsalandan din addu'ar mu ba ta samun shiga, ko kuma in ma ta shiga din ba ma ganin tasirinta. Me ya jawo mana haka? Saboda mutum yake sai yake ganin kamar na roƙa na roƙa har yanzu ba an samu ba. To ba haka ba ne dan uwa. Shi Allah subhanahu wataala abin da yake so, yana son ka zama kana da kyakkyawar zato tsakaninka da shi. Ka kyauta wa Allah zato, wannan zaton naka da kyauta masa sai ka samu abin da kake so.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala a cikin wani hadisi yake cewa ana inda zanni abdi bi, ina inda bawa na ke zatuna. Idan ka zaci Allah zai maka wannan abin, wallahi ko shakka babu Allah zai maka wannan abin. Idan ka zaci Allah ba zai maka wannan abin ba, ma'ana kana doubting, kana kokonto a cikin abin da kake roƙa, Allah ba zai maka ba, sai ƙyale ka da tunaninka. Amma idan ya zama kullum tunaninka duk abin da roƙa Allah zai mun, ka yaƙini akan wannan abin, ka dogara da Allah cewa lallai Allah shine mai yin wannan abin, to idan ka haka dan uwa ka huta. Wato Ibn Hajar yake cewa duk wanda ya wata addu'a, duk wanda aka bashi wata dama ya wata addu'a, an karɓi wannan addu'ar. Sai dai hanyar da za a baka wannan abin shine kawai ke bambanta. Akwai wanda yanzu ya addu'a, abin da ya roƙa, ainihin abin da ya roƙa shi za a bashi. Akwai kuma wanda in yi addu'a sai Allah sai ya gano cewar wannan abin da ya roƙa ba shi ba ne maslaha a rayuwarsa, sai ya canja masa da wani abu da ya fi alkhairi a rayuwarsa. Ko kuma in yi addu'a sai a ga abin da ya roƙa ɗin nan ma gaba ɗaya bai dace ma a bashi a duniya ba, saboda a lahira yana buƙatar wasu abubuwa, sai a toshe wannan ƙofar, sai a maida masa wancan abin a bashi a lahira. Akwai zaka je roƙar, zaka ta iya roƙar Allah kullum, Allah ya baka kuɗi, ya baka kuɗi, ya baka kuɗi, sai kuma Allah sai ya ga wannan matsala taka ba kuɗi ya kamata a baka ba, lafiya ya kamata a baka, sai a baka lafiya. Kullum kana roƙon Allah ya baka kuɗi, sai ka ji kana ƙara samun lafiya, kai baka sani ba. Ba dan wannan addu'ar da kake ba mamaki da asibiti kake kwana kullum, ko kuma kullum kana hanyar kemis neman lafiya, wacce magana babu ita. Saboda haka sai a toshe maka wannan hanyar, ba za a baka wannan kuɗin ba, sai a yi ta tara maka lafiya, a ta ƙara ma lafiya. Amma fa wannan addu'a fata nan, wannan kuɗin fasira nan da kake roƙa din, sai lokaci yayi wanda ya dace da kai din, sai Allah ya ɗauko sai ya baka. Ba a yin addu'a lokacin da ake buƙata a lokacin, ana yin addu'a ne kafin lokacin buƙata ya zo. To amma mu yanzu sai matsala ta samu, sai mutum ya shigo cikin damuwa, sannan a lokacin zai ce zai addu'a. Kuma ita addu'a ba haka sharaɗin take ba. Ana son mutum ya zama yana addu'a a kowane irin yanayi da yake ciki. Kana cikin jin daɗi, ka yi addu'a, da ka shiga kunci kafin ka roƙa ma sai Allah ya maka wannan abin. Haka idan kana cikin wahala, dage da addu'a, sai Allah ya fitar da kai a cikin wannan wahalar taka. To amma yanzu abin da ke faruwa shine ba za mu tashi addu'a ba sai buƙata ta taso mana yau ko gobe. Nake buƙatar abu kaza, a yau sai in tashi in kama addu'a da daddare, Allah gobe zan yi kaza, Allah kai min kaza. Kuma bayan ka bar sharadin dan uwa, ya kamata ka zama a cikin wayewa. In za ka yi addu'a ka gane cewar wato ba wai sai lokacin da wannan buƙata ta taso maka ba. Tun yanzu ya kamata idan za ka yi aure shekara mai zuwa, kana son kai aure shekara mai zuwa, baka ba samu matar ba, tun yanzu fara gaya wa Allah, Allah ina son mace kaza, Allah ina son mace kala kaza, mai karatu kaza, mai kala kaza. Da lokaci yayi sai ga cikin sauƙi Allah ya kawo maka wannan abin. Amma ba yau aka ce ka fito da matar da zaka aura ba, kuma yau da zaka fara addu'ar neman matar da kake so ka aura ba, haka ake ba. Ana tunkarar Allah ne da wuri, kai bukin, da lokaci yayi sai Allah ya baka wannan abin. Haka ke ma ba wai yanzu ke son aure yanzu zaki fara addu'a cewa Allah ka miki miji na gari ba, a'a, tun yanzu kafin lokacin auren ke yi, a sakandare kike karatu ko wani abu makamancin haka, tun yanzu ya kamata ki dage da addu'a. Allah ina son miji kaza, ina son miji kala kaza, ina son miji mai kaza, mai kaza, mai ilimi kaza, mai ɗabi'a kaza, Allah ina son wannan mijin. Kullum addu'ar ki kina yin wannan addu'ar, wallahi lokacin da Allah zai kawo miki shi ba ki sani ba, sai dai a ta mamaki, kai wani ne zo gurin wance, wance ta samu wane, amma ta dace mun yi mata. To ke kika taimaki kanki, kika nemi wannan abin da guri a gurin Allah subhanahu wataala. To saboda haka Hausa suna cewa ma ba a fafe gora ranar tafiya. Addu'a in kana so ka samu mustajabar ta yanda kake so, ka roki Allah kafin wannan abin ya zo. Ka roki Allah ya maka wannan abin. Ka tara addu'ar ka, ka tara, ka tara, da lokaci yayi kawai shikenan sai Allah ya maka wannan abin. Kuma sannan dan uwa, kamar yadda nake gaya mana, kamar yadda na faɗa mana cewar ba lalle ba ne abin da ka roƙa ka gan shi, ba lalle ba ne abin da ka roƙa yanzu a baka yanzu. Zaka iya roƙar abu yau ya zama sai nan da sati za a baka wannan abin. Zaka iya roƙar abu yau ya zama sai nan da wata ɗaya. Zaka iya roƙa ya zama sai nan da shekara ɗaya. Amma fa ka sani duk abin da ka roƙa in dai ka yaƙini da wannan roƙon da kai, zuciyarka ta kankance da Allah zai maka wannan abin, Allah ba zai mai da hannunka sufur ba, zai baka wannan abin da ka roƙa. Amma sai dai yanda zai baka ɗin ne ba lalle ba ne kai ka sani, ba lalle ba ne ka sani. Ba mamaki akwai wasu musifu da za su same ka, ko za ka fita za ka yi hatsari, ko za ka samu wata musifa a rayuwarka, ko wani abu zai iya samun ka. To albarkar wannan addu'a da kake sai Allah ya kare wannan ƙofofin naka, wannan abu bai same ka ba, kai baka sani ba dan uwa. Saboda haka addu'a a kowane lokaci abu ne mai tasiri, abu ne wanda yake fushi, Allah na fushi da wanda baya addu'a. Domin kana nuna wa Allah cewa kai mawadaci ne, ko bayan shi kaɗai ne wadatacce, shi kaɗai ne. Allah yana son a roƙe shi, kuma sannan yana girmama wanda ya roƙe shi din. Ba za ka zo kana neman abu a gurin Allah ya ƙyale hannunka kha'ib ba. Allah ba zai maka haka ba. Karimi ne Allah, wa akramu, shi karimi ne. Saboda haka da ka ɗaga ka roƙa za a ce kawai an baka wannan abin. Amma sai dai kai gaggawa ka ba ta bari ka ga cewa an sa maka wannan addu'ar ba.
Saboda haka mu dage da addu'a, mu dage da addu'a. Ko irin wannan musifu da muke ciki, idan muka dage da addu'a, wallahi Allah zai kawo mana da su. Sun shigo wato duniya, musifu ga sunan kala kala daban-daban. Idan muka dage da addu'a, sai Allah ya bar su a iya inda suka bulla, ba zai ƙaraso da su inda muke ba. Saboda haka ƴan uwa, ina jan hankalinmu mu dage da addu'a, mu dage da addu'a, mu dage da addu'a. Ba mu da wani makami da ya wuce addu'a a cikin kowane al'amuran mu na yau da kullum. Idan muka dage da addu'a, za mu samu duk irin abin da muke nema a duniya da lahira. Sannan ita addu'a ita ke sa mutum ya samu abin da baya tunani a rayuwarsa. Sai ka je lahira ga tarin zunubi a kanka, za a tafi da kai wuta, sai a buɗe maka wani fayil, a ce a ɗauko wannan fayil ɗin a duba. Ana dubawa sai a ga mai kai, sai a ce wannan ai fayil ɗinka ne na addu'a. Ana buɗe maka abin da aka tara maka da wannan addu'ar, sai ɗan adam yake cewa da ma dai ba a taɓa bashi wani abu da ya roƙa a duniya ba, da an bari sai an zo lahira a bashi. Saboda haka sai a cika masa mizaninsa, sai ya shiga aljanna. Haka addu'a ta maka rana. Maimakon ka zauna hannunka baka roƙon Allah, baka neman komai a gurin Allah, kai ka wadatu, to wannan ba ƙaramar asara bace a rayuwarka. Kana yi wa kanka uquba ne tun a duniya, domin kai baka samu a duniya ba, ba kuma samu a lahira ba. Saboda haka addu'a, yan uwa, abu ne mai muhimmanci, kamar yadda Allah ya neme mu yi mu din, ya ce ujibu da'awatad da'i za da'an, ina amsa addu'a duk wanda ya roƙe ni zan amsa masa. Saboda haka ba a kususance wani mutum wanda aka ce ba za a amsa addu'arsa ba. Duk wanda ya roƙi Allah, Allah zai amsa masa. Allah ya amsa addu'o'in mu, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya amsa mana, abinda kuma muka kuskure Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.